Bismillahirrahmanirrahim. Kowa ya iya allonsa, babi na 10. Dan ji take kamar ta jawo Jasim daga cinyar Nana Firdausu ta yi ta dukansa. Wai har sai an rarrashe shi zai zo wajenta? Jasim kuwa ya maƙale kafaɗa ya ƙi zuwa wajen Nimra, ya ma ɓoye fuskarsa a cinyarta. Ki sake shi ya zo wajena, ina ga baki san ni ce na haife shi ba ko? A'a, ban riƙe shi ba, shi ya ƙanƙame ni. Nana ta ce cikin ɗan tsoro tana ƙoƙarin raba Jasim da cinyarta. Nimra kuwa da ta kasa jurewa ta nufi wajensu a fusace ta fusgo Jasim da ƙarfi. Jasim kuwa ya ƙanƙame rigar Nana da ƙarfi tare da tsalla ihu. Nana da take rikice kuwa da ihun nasa ta ce, "Hajiya, don Allah ki yi haƙuri, kar ki dake shi, bari na lallaɓa shi." Don har cikin zuciyarta ta ji ihun Jasim ɗin da ta ga tsoron Nimra yake ji sosai. Da ƙarfi ta fusge shi daga wajen Nana a daidai lokacin da ƙamshin Jamil ya iso falon kafin ya ƙarasa shigowa. Ƙamshinsa da ta ji ya sa ta waiga cikin huci. A bakin ƙofa ya tsaya cikin shigar ƙananun kaya da ke fito da azabar kyansa. Ita da Jamil ɗin ba ta san ma wanda ya fi wani kyau ba, ita kam gani take Jamil ba shi da makusa sai dai siranta ɗan siriri ne sosai. Farin riga ya sa kar sai manyan rubutu da aka yi da baƙi a gaban rigar, sai baƙin wando, agogonsa da takalminsa duk baƙi ne, sai gilas ɗin da ya sa a saman goshinsa. Fuskarsa a haɗe ya zuba mata ido inda ta nemi nata ɓacin ran da alwashin da ta shigo da shi na masa rashin mutunci ta rasa. Hasali ma son sa ma ta ji da kewarsa da ke neman sawa ta manta ma da kowa a falon ta je ta rungume shi, don ita kanta ma ta san ta yi kewarsa ba kaɗan ba. Jamil da ido ya bi Nana da ta bar falon da saurinta, sai da ta rufe ƙofar ya dawo da kallonsa kan Nimra da ke riƙe da Jasim har lokacin. Ta zuba masa ido kamar ba ta san shi ba. Tsaki ya ja ya juya yana ƙoƙarin barin falon don sam bai ji daɗin zuwan da ta yi ba. Don shigowar da ya yi so ya yi ya wayance ya yi ta kallon Nana da ya rasa mai yasa ta tsaya masa a zuciya. Abincin da ta musu na rana ma ba ƙaramin daɗi ya yi masa ba. Daga jiya ya rage wani tunanin Nimra da kewarta. Idan yana so ya tuna Nimra, Nana ce ke faɗo masa, ya rasa mai yasa. Rungumar da ta masa ta baya ya tilasta masa tsayawa. Cikin kuka ta zagayo ta gaban shi tana, "Haba Jamil, mai na maka da na cancanci haka daga wajenka, mai yasa kake so kana azabtar da ni?" Cika ni Nimra, ke baki ga a waje muke ba ne? Ga mai gadi can yana kallon mu. A hankali Nimra ta cika shi tana matsar ƙwalla. Sam Jamil ba irin mazan da ta isa yi wa rashin mutunci ba ne. Ko a yanzu ma ji ta yi tana tsoron canjawar da ya mata. Ba ta jin za ta ma iya rayuwa babu shi, kawai aikin nata da baya so ne ba za ta iya haƙura da shi ba. Jamil na shiga ɗakinsa Nimra ta ƙanƙame shi bayan ta lulluɓo bakinsa ta haɗe da nata, don ba ƙaramin buƙatarsa ta ji tana yi ba. Jamil shi ma duk yadda ya so ya basar da ita don ta gane da gaske ya shirya gyaran zaman nasu ta hanyar ƙaurace mata tunda har ta fifita aikinta a kansa, sai ya kasa, rawar jiki da komai a madadin ya yi. Nimra ce ta yi, ta ma manta a gidan su Jamil ɗin suke. "I love you" kam ita ce take furtawa a madadin shi. Sosai ta ji ƙaunar Jamil ɗin kamar ƙara mata ake. Ta damƙe hannunta tana, "My love, don Allah mu koma zamanmu kamar da. Don Allah canjawar nan da ka yi ya yi matuƙar ɗaga min hankali. Ina son ka ka sani. Don Allah kar ka ba wa wata ƙofar da za ta shiga tsakaninmu. Kar ka taɓa kallon wata don Allah Jamil. Wallahi ba zan iya raba ka da wata ba. Zan iya mutuwa. Please promise me ba za ka taɓa cin amanata ba. Ba za ka taɓa min kishiya ba please."
Murmushi Jamil ya yi ya ɗan janye ta daga jikinsa yana "Idan yana cikin ƙaddarata auren mata biyu, ba ni da option. Sai na yi, amma for now dai kam ba na jin akwai batun ƙarin aure. Amma fa idan kina hana ni right ɗina, ba ni da option da ya wuce ƙara aure." "A'a, ba zan ma hana ka, kuma baya cikin ƙaddararka in sha Allah. Da gaske fa nake, zan iya mutuwa idan na ganka da wata." Jamil murmushi ya yi bai ce komai ba ya shige banɗaki don ya tsarkake jikinsa. Nimra kuwa ta bi bayansa. Nana tana shigewa ɗakinta ta riƙe zuciyarta da ta ji yana neman faɗowa, duk bata san dalilin faɗuwar gaban nata ba. Bata ma san tunanin da ya kamata ta yi ba. Kiran TJ da ke ta shigowa ƙaramar wayarta take ta katsewa, wani nataccen saurayi ta yi da ya maƙale mata ta rasa yadda za ta yi da shi, kusan kullum sai ya zo gidansu ko da bata fito ba. Tana da farin jinin samari ƙwarai, ba ta kula su ne don bata shirya aure ba a yanzu, don ko auren ma za ta yi ba su da abin da za a mata auren da shi, kuma auren nata na nufin Inna ta rasa mai taimaka mata. Kiran da ta ji Hajiya Rabi'a na mata ya sa ta nufar falon da gudunta tana addu'a Allah ya sa Jamil da Nimra ba sa falon, don sam bata san yadda Jamil ke binta da ido. Ko da ta zube a gaban Hajiya Rabi'a, Hajiya Rabi'a haɗe rai ta yi tana, "Nana, ba kya jin magana ko? Ki daina zubewa a gabana, ba na so." "Yi haƙuri Hajiya, na saba ne. Wai wace ta zo gidan nan? Na ji Jasim na cewa umman shi ta zo wajena ya gudo yana wai kar na bari ta tafi da shi, shi a nan zai zauna." "A ta zo Hajiya, ina ga sun fita da Yallaɓai." Hajiya Rabi'a bata ce komai ba ta hau tambayar Nana ko mai za su dafa na dare. Nana ta ce ko mai take so sai a dafa. Nana ta ce tana katse kiran TJ da ke ta shigowa wayarta. Hajiya Rabi'a da ta ga tana ɓoye-ɓoyen waya ta saki murmushi tana, "Nana, ba kiranki ake ba ne? Ki ɗauka mana." Nana sunkuyar da kai ta yi cikin jin kunya ba tare da ta ce komai ba. A daidai lokacin da Jamil ya shigo da Nimra a bayansa, shi kansa sai ya ji yana jin kunyar Hajiya kamar za ta gane abin da suka yi. Nana har za ta miƙe Hajiya ta ce ta koma ta zauna. Nana ta zauna. A daidai lokacin da Jamil ya zauna a kujerar da ke kallon Nana, Nimra kuma ta zauna a ƙasa. Ta gaida Hajiya Rabi'a kafin ta miƙe ta zauna ita ma. Nana satar kallon Nana da ta rasa mai alaƙarta da 'yan gidan, sam bata kawo 'yar aiki ba ce ba, don bata yi kama da su ba. "Nana, ki je ki yi wayarki, idan kin gama sai ki fito tunda na ga kin ƙi ɗaukar wayar sirikin nawa a gabana." Murmushi Nana yi ta miƙe a kunyace ta nufi ɗakinta da ɗan sauri. Jamilu kuwa sai ya ji wani iri a zuciyarsa da ya ji Hajiya ta ce sirikinta. Hakan na nufin Nana na da saurayi kenan? "Hajiya, wace ce wannan ɗin? Ban san ta ba." Nimra ta ce bayan Nana ta shige. "Ita ce sabuwar 'yar aikinmu, Nana Firdausi." "'Yar aiki Hajiya? Yanzu wannan 'yar aiki ce?" Nimra ta ce cikin mamaki. Hajiya Rabi'a ta gyaɗa mata kai. "Amma kuwa ba ta yi kama da 'yan aiki ba. Na ɗauka ma baƙi kika yi Hajiya." "Hajiya, ni fa tsoron 'yan aikin nan nake wallahi, anya ita ma ba kamar Basirar take ba?" Murmushi Hajiya ta yi tana, "A'a, ba a taru an zama ɗaya ba, wannan ba kamar ita take ba. Kwana 2 kawai da ta yi a gidan nan ba ki ga sabon da Jasim ya yi da ita ba, ga hankali da tarbiyya, wallahi banda Mubarak ya yi aure da sai ya aure ta. Yarinya ce mai matuƙar hankali da tarbiyya, kin san yanzu Jasim har abinci yana ci, duk ƙiwar Jasim haka ya maƙale mata, baya son ma abin da zai raba su." Nimra tsintar kanta ta yi da jin haushin yabon da Hajiyar ta yi wa Nanan. Jamilu kuwa yabon da Hajiya Rabi'a ta mata Da sha'awarta da ta yi na dama tana da dama da ta aura mata Mubarak sai ya sosa masa rai. Fitowar Nana cikin wani baƙin doguwar riga da hijabinta da ya ɗan wuce mata ƙirji ya sa suka maida hankalinsu kanta gaba ɗaya. Nimra kuwa sai ta ji ma kawai ta tsani Nanan. Da mugun kallo ta rinƙa bin Nanan har ta isa gaban Hajiya Rabi'a ta zube a gabanta. Jamil kuwa sai ya ji ƙirjinsa ya masa nauyi da ya yi tozali da ita. Sam bai ji mai Nana ta ce wa Hajiya ba don can ƙasa-ƙasa take magana. Hajiya Rabi'a kuwa ta ce, "Haba Nana, a kan za ki je wajen sirikina kike ta magiya haka, maza ki je ki dawo abinki." Nana da sauri ta miƙe ta yi waje. Nimra kuwa ta ja tsaki ƙasa-ƙasa don kamar ta ma rufe Nanan da duka haka take ji. Tun ɗazu kiran Hindu ke shigowa wayarta amma ta kasa ɗagawa. Text ɗin da ta tura mata ta karanta. "Wai ya ina ta kiranki ba ki ɗauka ba, lafiya kuwa?" Bata mata reply ba don so take sai ta koma gida sai ta kira ta. Jamil kuwa da ya ji hankalinsa ya kasa kwanciya da fitar da Nana ta yi ya miƙe tsaye. Nimra kuwa ita ma ta miƙe tana, "Hajiya, bari mu ƙarasa gida ni ma in ɗora mana girki. Ai da kun bari kun ci abinci kafin ku tafi." "A'a Hajiya, bari dai mu ƙarasa ɗin, ina Jasim wai?" "Yana can ɗakina, ya ɗauka tafiya za ki yi da shi, shi yanzu ba ya son abin da zai raba shi da Nana. Zan kama shi ne, bari mu je Hajiya." "To shi kenan, ku gaida gida." Jamil kuwa tuni ya yi gaba, Nimra ma na masa magana sam bai jin ta. Waje ya fita, Nimra kuwa mamakin yadda yake zabga sauri ya sa ta bin shi a baya. Ko da suka fita ɗan gefen gidan suka ga Nana a tsaye ta haɗe rai, wani kuma na jingine a jikin motarsa da wata farar leda a hannunsa. Jamil kuwa haka kawai ganinta da ya yi da wani sai ya ji ya ƙona masa rai. Wajenta yake ƙoƙarin isa ya ce mata ta je Hajiya na kiranta, sai ya ji Nimra a bayansa tana, "Wai Jamil, ina za ka je ne kake zabga sauri?" "Ki je gida kawai, ni ba yanzu zan fita ba, yanzu ma haka titi zan je." Daga haka Jamil ya wayance da nufar titi, Nimra kuwa ta bi shi da kallo cikin mamaki ta rasa mai ya canja shi. Wajen su Nana ta kalla baki a sake cikin tunanin mamaki ta tsinci kanta da nufar wajensu. Ahmad Tijjani matashi ne ɗan gayu mai ji da kansa. Kyawun da Allah ya yi mishi ya sa 'yan mata rububin shi. Iyayensa ba masu rufin asiri ba ne ba, duk karatun da ya yi na gwamnati ya yi. Kyawun da yake da shi da ƙarya ya sa shi mu'amala da yaran masu kuɗi har kuma ya saje da su. A irin yaudarar 'yan matan da yake yaran masu kuɗi ya faɗa hannun Hindu da ta zame masa cingom. A lokacin iyayenta na da rufin asiri, sosai take masa hidima, kama daga kyautar riga su turare sai lafiyayyen abinci da take yawan masa idan ya je wajenta zance. Ya so a ce ya ci banza ya ware kamar yadda ya saba yi wa 'yan mata, don shi kam bai ga kalar macen da yake so ba har a lokacin. Don shi 'yar gidan masu hannu da shuni yake son aura wacce babanta zai ba shi jari mai kauri a ba shi gida da mota. Sai dai burinsa bai kai ga cika ba, bai kai ga haɗuwa da irin wacce yake so ɗin ba. Hindu ta maƙale ta nace masa ba wani aiki ne da shi ba, amma Hindu ta ce ta ji ta gani. A ƙarshe ta biyo ta wajen mahaifiyarsa da ita ma take mata hidima ta ƙarfin tuwo. Ba wani ƙaunar Hindu yake ba, mahaifiyarsa ce ta tilasta a masa aurenta. A buga-bugar da yake ma a lokacin ba wani taka kara ya yi ya karya ba. Ya auri Hindu da bai mata lefe ba ta ce ta yafe, matar ƙaddara yake kiran Hindu don ita ce take son shi. Shi dai yana zaune da ita ne kawai a babu yadda zai yi.
Ko da suka yi auren, Hindu ke fama da ɗawainiyar gidan.